Tuma da yanzu kuma ga labarin kamar yadda suke. Bayanan da muke samu daga jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya na cewa akalla mutane 40 ne suka ɓata a cikin ruwa bayan wani hatsarin kwale-kwale a ƙauyen Kijiyo na ƙaramar hukumar Goronyo. Faruk Muhammad Yabo ya ziyarci gabar gulbin ƙauyen na Kijiyo inda hatsarin ya auku, ga kuma rahotonsa.
Bayanai da muka sama daga mazauna yankin sun tabbatar mana da cewa jirgin ya ɗauko sama da mutane 50 ne daga wasu ƙauyuka masu makwabtaka da ƙauyen Kojiyo domin tsallakawa zuwa kasuwar Goronyo a jiya Lahadi. Yanzu haka ina cikin ɗaya daga cikin jiragen da suke a safara a wannan ƙauyen na Kojiyo. Sarkin ruwan Kojiyo ya yi muna ƙarin bayani.
To wannan jirgin dai Allah ya kawo mai wannan kaddara, an ɗauko waɗannan mutane suna tahowa sun yi matsamu ganga, sai iska ta suna hadari da ya hito, ruwa sun hito da na yamma. To duk mu ba muna can gurin, sai an ce ai jirgi ya samu matsala. Kaga waɗanda a can jirgi ya samu matsala nan, kamar a samu ceto a biya buga.
Jami'an hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa da hukumar kula da tashoshin jirage na gudanar da ayyukan ceto don zaƙulo waɗanda suka nutse.
Sunana Aliyu Shehu Kafin Dangi, Head of NEMA Operation covering Sokoto, Zamfara and Kebbi States. To kamar yadda ka sani, in abu irin wanga ya faru, dole za ka ji mutane wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Amma dole abin da yanzu muka samu tsayuwa a kan shi da sarkin ruwa da masu kula da National Inland Waterways da mu kanmu da SEMA, abin da muka tsaya a kai shine jirgin yana ɗauke da mutane akalla 50.
To sai dai dangane da ƙa'idojin da hukuma ta gindaya akan safarar ruwa, wannan malami na ganin ai bayan da suka iya ne.
Abin da za mu ce akai, lalle ita magana hukuma ta waje ba ta yi ta, saboda doka in tana shimfiɗe ya kamata a yi aiki da ita. Amma matsalar shine munan da muke, mafi yawan sarakunan ruwanmu ba su da kuɗi.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu labarin wanda suka nutse a ruwa. Faruk Muhammad Yabo, Kojiyo, RFI Hausa.
To an gaida Faruk Muhammad Yabo. Wani rahoton jaridar Daily Trust da ake wallafawa a Najeriya ya nuna yadda sanatocin ƙasar 109 ke laƙume kuɗaɗe da yawansu ya kai naira biliyan 2 da miliyan 350 duk wata. Wannan adadin kuɗi ya haɗar da alawus alawus da albashi da sauran kuɗaɗe, wanda ya isa ya biya malaman jami'o'i da ke kan matakin farfesa su 4,708 albashinsu na wata guda. Wannan dai ba shine karan farko da muhawara ke barkewa lokaci zuwa lokaci a Najeriya game da adadin kuɗaɗen da ƙasar ke barnatarwa kan 'yan siyasa ba, yayin da talakawa kuma kullum ke ƙara nutsawa cikin baƙin talauci da halin ni'yasu. Binciken na Daily Trust ya biyo bayan yadda aka hango Farfesa Nasir Hassan Wagini na Jami'ar Umaru Musa 'Yar Aduwa da ke jihar Katsina ya kasa kayan miya a kasuwar Batsari yana siyarwa. Gwamnatin Najeriya ta fara ta sa ƙeyar mutane 42 cikin 192 'yan asalin ƙasashen China da Philippines da ta kama da aikata laifuffuka ta yanar gizo da suka haɗar da damfara da satar bayanai. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Tawagar farko ta mutanen da hukumar kula da shige da fice ta Najeriya ta sakiyar suna daga cikin 759 da aka kama a wani samami da hukumomi suka kaddamar a ranar 10 ga watan Disambar 2024 a jihar Lagos. Rahotanni sun ce dukkanin 'yan ƙasashen wajen da aka kama na hannun hukumar shige da ficen yanzu haka, kuma an fara kwashe su a jiya Lahadi, inda za a ci gaba a ranakun Litinin da Talata har sai an mayar da dukkaninsu zuwa ƙasashen su. 'Yan ƙasashen China da Philippines ɗin da aka kama sun ƙware tare da shafe tsawon lokaci suna aikata laifukan damfara da satar bayanan mutane a Najeriya. Wani babban jami'in hukumar shige da ficen da ke aiki a filin jirgin saman Lagos, wanda ya tabbatar da fara ta su, ya ce an takaita yaduwar labarin ne saboda lamura na tsaro. Shi ma wani babban jami'in hukumar wanda ya nemi a saka ya sunansa ya ce matakin ya zama dole saboda tabbatar da tsaron iyakar ƙasar. Jami'in ya kara da cewa hukumar za ta ci gaba da sanya ido kan wasu 'yan ƙasashen wajen da ke aikata makamantan waɗannan laifuka a cikin Najeriya domin ɗaukar matakai a kansu. Kaman na watan Disamba shine mafi girma da hukumomin ƙasar suka taɓa yi na masu aikata laifuka a yanar gizo.
To yanzu haka jami'an agaji a jamhuriyar Benin na ci gaba da aikin ceto domin gano mutane akalla 44 da suka fata bayan da motar safa da suke balaguro a cikinta zuwa jamhuriyar Nijar ta ƙwace wa direba sannan ta faɗa cikin kogin Weme da ke tsakiyar ƙasar ta Benin. Abdulaziz Bayo Jibril shine daraktan hukumar agajin gaggawa a jamhuriyar Benin, ya yi ƙarin bayani a game da halin da ake ciki ta ɓangaren tsaro.
Cet accident est considéré comme une catastrophe en raison.
Muna kallon wannan hatsari a matsayin babban bala'i, musamman la'akari da adadin mutane da ke cikin motar. Wannan ne ya sa gwamnati ta yi gaggawar ɗaukar matakai ta hanyar tura jami'an agaji da kuma kayan aiki don gudanar da ceto. Abu na farko da muka yi shine ƙoƙarin gano fasinjoji da hatsarin ya rutsa da su don kula da lafiyarsu. Daga nan kuma sai yunƙuri don fitar da wannan mota daga ruwa. To sai dai kuma a duk lokacin da gwanayen ninkaya suka shiga ruwa don lalube, san ba alamar mutane, ba abin da suke samu face taɓo a cikin ruwa. Mun yi yunƙurin ɗago wannan mota daga ruwa wanda zurfinsa ya kai mita 15, amma har cikin daren jiya Ladi an gagara. Ya kamata a sani cewa inda lamarin ya faru kogi ne da ruwansa ke matuƙar gudu. A irin wannan yanayi dai abu ne mai wuya a iya gano masu rayuka. To amma duk da haka har yanzu ba mu yanke ƙauna ba, muna ci gaba da fata.
Abdulaziz Bayo Jibril, daraktan hukumar agajin gaggawa a jamhuriyar Benin. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta ayyana babbar coordinator Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar a matsayin wadda ke wuce makaɗi da rawa a wajen gudanar da aikinta, don haka zaman ta bashi da amfani a ƙasar. A cewar mahukunta a ƙasar, babbar jami'ar Miss Carol Flor na yaɗa kalaman ƙarya game da ƙasar. Cikin rahoton da gwamnatin ta fitar, ta ce jami'ar na baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya rahotanni kan halin da mata da ƙananan yara ke ciki a ƙasar, wanda ya ƙara ta'azzara matsalolin ta'addanci, kuma mafi yawancin lokuta zancen ba gaskiya ba ne. Manyan birane a jamhuriyar Nijar na fuskantar matsalar ƙarancin ruwan sha a sakamakon jinkirin kai ruwan a wasu unguwanni daga hukumomin da abin ya shafa, abin da ya haifar da yawaitar gina rijiyoyin burtsatse ko bohol da ake samu, kuma hakan ta sanya masana ke ci gaba da gargaɗi kan illolin da hakan zai haifar nan gaba. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Burtsatsen Abdulkadir na cikin waɗanda ke samar wa al'ummar unguwar Zaria ta ɗaya da ta biyu ruwan sha, unguwannin da suka fi yawan jama'a a Maraɗi. Hajiya Sahura nan take ɗaukar ruwan da iyalinta ke amfani da su jarka 16 na lita 25 a kowace rana.
Sai an yi tafiya mai dama a samu ruwa. Da muka zo nan duka daji ne. Sai ka zo kamar ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 hakan ga ka zana kai zama jira. In baka tabbatar da wuri ko lalle ko nan baka da ruwa.
Malam Hashimu na ganin cewa waɗannan burtsatse sun kawo masa sauƙi lura da kuɗin ruwan da yake kashewa a kowane wata.
Ita foraji ita ce ta rayuwar ga unguwa. Wata sai in sha ruwa kamar na jika 3, kamar na jika 2 da wani abu. Duka dai ko da na gwamnati ne, ka san duk wata sai ka biya kuɗin kwantar in ma baka sha ruwan da yawa ba.
Duk da waɗannan sauƙi na yawan waɗannan bohol masu zaman kansu, ayar tambayar ita ce tsaftar ruwan. Zakar Mamman shine daraktan jiha na ma'aikatar ruwa.
Baka san ba irin cutar da ke da kwai, wata bata bayyana a babban mutum da gaugawa ta faɗa ma yara. Yin fura iya da ƙa'idodi. Kaga tana yiwa akwai gwalolo a kusa.
Kamfanin ruwa na NDE na da rijiyoyi 23 a yanzu waɗanda ko shakka babu sun yi kaɗan ga garin Maraɗi. Duk da cewa suna kan gina wasu 45 sabbi don kawo ƙarshen matsalar ruwan da garin ya daɗe yana fama da shi. Shamsiyya Haruna, RFI.
To daga jamhuriyar Nijar ɗin kuma sai Mali, inda bayan shafe shekaru 5 da sojoji suka hamɓarar da gwamnatin shugaban ƙasar ra'ayin wato Ibrahim Boubacar Keita, ya zuwa yanzu babu wata sahihiyar alƙibla ga harkokin tafiyar da lamuran ƙasar. Nasir Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Bayan hamɓarar da gwamnatin Bubakar Kaitan ne sojojin suka ƙara kifar da shugaban gwamnatin riko Ban Dawo da suka naɗa. Kana a yayin da suka yi juyin mulkin a watan Agustan shekarar 2020, sojojin suka ayyana cewa ba daɗewa za su yi a jagorancin ƙasar ba. To sai dai zuwa wannan lokaci babu wani labarin shirya zaɓe da suka fitar kamar yadda tun da farko suka ba da sanarwar. Sannan bayan shekaru 5 da juyin mulkin, shirin da suka yi na ɗaura ɗamarar yaƙin kawar da ayyukan masu ikirarin jihadi da suka addabi ƙasar bata sauya zani ba, tare kuma da katse alaƙar diflomasiyya da ƙasar Faransa. Kazalika bayan Malin ta fita daga sabgar Faransa ce ta kulla alaka ta kudda kudda ƙasar Rasha bisa kankin kanta, a yayin da ta tura musu sojojin haya na Wagner da zummar fatattakar 'yan ta'addar da ke ikirarin jihadi da suka hana ƙasar ta Mali rawar gabar hantsi, wadda a yanzu haka yankuna da dama a ƙasar na ƙarƙashin ikon masu ikirarin jihadin da suka yi garkuwa da su, kasancewar sojojin hayar Rasha sun gagara kawar da su daga yankuna da dama a ƙasar.
Ƙungiyar ƙasashen da ke kudancin Afirka ta nanata buƙatar cewa ya kamata a yi gaggawar samar da matakan sasanta rikicin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, wanda ya tilasta wa dubban mutane rasa mahallansu baya ga asarar rayuka sakamakon rikici tsakanin gwamnati da 'yan tawaye. Shamsiya Haruna na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan na ƙunshe ne a wata sanarwa da SADC ta fitar jiya Lahadi, bayan kammala taron shugabannin ƙasashen kudancin Afirka karo na 45 a birnin Antananarivo na ƙasar Madagascar, inda a sanarwar ƙarshe ƙungiyar ta bayyana goyon bayan sasanta ɓangarorin da ke rikici da juna. Taron dai ya fi mayar da hankali ne kan yadda za a ƙarfafa tattalin arzikin ƙasashen yankin da kuma tunkarar matsalolin da suka addabi al'ummominsu. Daga cikin jawaban da aka gabatar a wannan taro, an kuma yi maraba da ƙoƙarin shiga tsakani na haɗin gwiwar ƙungiyar tarayyar Afirka da ita kanta SADC ɗin da kuma EAC kan rikicin gabashin Jamhuriyar Congo. Ko da yake ƙungiyar ta jaddada buƙatar shiga tsakani daga masu faɗa a jinin Afirka, amma cikin gaggawa, domin cika yarjejeniyar da gwamnatin Washington da Kinshasa da kuma Kigali suka rattaba wa hannu, haɗi da sanarwar Doha wadda Jamhuriyar Congo da 'yan tawayen M23 suka rattaba wa hannu ita ma. Kasancewar babu wakilcin Jamhuriyar Congo a taron, amma gwamnatin Felix Tshisekedi ta yi imanin cewa har yanzu ƙungiyar SADC na da rawar da za ta taka a diflomasiyance wajen tallafawa yarjejeniyoyin da aka cimma.
To, an gaishe da Shamsiya Haruna. Bisa jagorancin ƙasashen Turai, yanzu haka ana ci gaba da tattaunawa tsakanin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da takwaransa na Amurka Donald Trump da nufin samar da matsaya kan batutuwa da dama da ake ja in ja a kansu tsakanin ɓangarorin biyu a ƙoƙarin kawo ƙarshen yaƙin Kiev da Moscow. Azima Bashir Aminu na da ƙarin bayani kan batutuwan da wannan zama ya ƙunsa.
To Rikayya, sa'o'i gabanin ita wannan tattaunawa da ke zuwa bayan ganawar Trump da Putin a Alaska ranar Juma'a da ta gabata, Volodymyr Zelensky ya wallafa wani saƙo a shafinsa na Twitter da ke cewa dole ne fa Amurka ta yi amfani da ƙarfi wajen tursasawa Rasha kawo ƙarshen yaƙin.
Zai yi kuwa?
Abu ne mai wahala. To wannan ganawa da ke matsayin mafi kololuwa tsakanin shugabannin biyu cike da fatan kawo ƙarshen wannan yaƙi na fiye da shekaru 3, Trump da Zelensky za su mayar da hankali ne kan buƙatar Rasha gabanin kawo ƙarshen shi wannan yaƙi.
Sosai.
Ciki kuwa har da ci gaba da riƙe iko da yankunan da ta ƙwace a wannan yaƙin. Daidai lokacin da Zelensky ke ganin hatta fa Crimea da Donbass na gabashin ƙasar da Moscow ta ƙwace tun a 2014 dole ne su dawo ƙarƙashin Kiev.
Sai dai Trump NATO shi
ga batun NATO, sai dai Trump na ganin salin alin ne fa Barack Obama a wancan lokaci ya amince wa Rasha da karɓar shi Crimea ɗin, don haka a yanzu babu abin da zai iya. Amma a gefe guda Trump na goyon bayan yiwuwar dawo da yankunan Kiev da Odessa da kuma Kharkiv, waɗanda Zelensky ke nana ta cewa dama fatun farko Ukraine bata amince da ɓallewarsu ba. Ƙari kan wannan akwai batun shigar Ukraine nata kamar yadda kika faɗa da ake ganin shi ya rura ma wutar shi wannan yaƙin, wanda a wannan ma aka kai tsaye shi shugaban na Amurka ke adawa da shigar Kiev cikin wannan ƙungiya, ko da yake ya aminta da sharaɗin Rasha da ta ce wato EU da Amurka za su iya samar da cikakken tsaro kwatankwacin na NATO ga ita Ukraine maimakon barin ita ƙasar ta shiga ƙungiyar. To tun gabanin isar Zelensky, tawagar shugabannin Turai da suka ƙunshi Alexander Stubb na Finland da Emmanuel Macron na Faransa da kuma shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz, baya ga Giorgia Meloni ta Italiya da kuma Keir Starmer na Birtaniya, baya ga shugabar hukumar gudanarwar EU Ursula von der Leyen da Macron jagoran NATO, su suka fara isa fadar ta White House don wato share wa Zelensky
hanya. Kuma su shaida yadda zaman zai kasance
da kuma ƙara cikakken goyon baya. To idan muna da lokaci riƙa yayin liyafar cin abincin dare da za a yi da waɗannan shugabanni, ana sa ran Trump ya gabatar da takaitaccen jawabi kan batutuwan da ya tattauna da Putin a Juma'a da ta gabata.
Kenan. To an gaishe ki Azima Bashir Aminu.
Madalla.
To ƙungiyar Hamas ta amince da sabon kundin yarjejeniyar tsagaita wuta da aka gabatar mata bayan shafi sama da watanni 22 ana gwabza yaƙi. Da take tabbatarwa da kamfanin dillancin labarun Faransa AFP wannan mataki, Hamas ɗin ta ce tuni ta miƙa martaninta da ke ƙunshe da amincewa ga ƙasashen da ke shiga tsakani don tabbatar da ganin cewa yarjejeniyar ta ƙullu.